Amma yau ta kai ta kawo wai ana cin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To abin gaskiya bai min daɗi ba. Wai a ce ɗan musulmi.
Ɗan Fulani, barka dai.
Barka dai.
Wani abu ne ke sa ka farin ciki a rayuwarka?
A rayuwata abin da ke shani farin ciki shine na ji an yabi Annabi Muhammad alaihi wasallam.
sallallahu To ɗan Fulani, bayan wannan me kuma abin da ke sa ka a cikin baƙin ciki ka ji duniya ta daina maka daɗi?
Abin da ke shani baƙin ciki shine na ji an shoki Annabi ko an ɓaci ahalinsa ko sahabbansa ko kuma malamai da sauransu. Shine abin da yake ɓata min rai sosai.
To ɗan Fulani, ina da tambaya ta uku. Menene abin da ya kamata duk wani masoyin Annabi ya yi?
To duk wani masoyin Annabi dai ya kyautu ya kasance yana mai bin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Idan aka ce maka wannan abu ne sunna ce ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, to ka tafi a kai. Idan aka ce maka Annabi ya ce kaza, Annabi ya ce a bar kaza, to ka bar shi ko menene duk son ka da abun. In kuma aka ce maka Annabi ya ce a yi kaza, to ka so abin duk ƙinka da shi da sauransu. Sannan kuma akwai wasu maganganu da na ga suna trending a wannan da sauransu. Waɗansu sun fito marasa ɗa'a, marasa kishin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya ba da rayuwa da rai da jiki da komai domin ya kafa ku, amma yau ta kai ta kawo wai ana cin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To abin gaskiya bai min daɗi ba. Wai a ce ɗan musulmi musamman a nan Najeriya, kuma a Najeriya ma a arewa, har a samu wanda zai fito yana suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ahalinsa ko iyayensa, wa iyazu billahi, Allah ka tsare mu. Sannan kuma mutane kun shagalta, duk kun yi shiru, an fito ana taɓa ma'aiki amma duk kun yi bacci. Sai dai abin da yake trending yanzu, kana hawa social media sai ka ji ana Fatima mai zogale, Fatima mai zogale. Ga wanda ya gina ku, yayi wannan, ya ba da rai da dukiyarsa da komai saboda ku, ku fito ku kare shi, amma kun kasa. Duk kun yi shiru, sai dai kowa da an zo sai ka ji Fatima mai zogale, Fatima mai zogale. To ya kamata dai mutane ku tashi kuma ku san girman manzon Allah. Annabi ba abun wasa ba ne. Yawwa, saboda haka in za ka so Annabi ka so shi da gaske, ba wai da ba wasa ba.
To al'umma, kun ji abin da ya tunatarwa daga bakin ɗan Fulani, da fatan za mu hankalta kuma mu gyara. Mun gode.